Wato ko malam, duk abin da ka gani yana faruwa a rayuwa lokaci ne, abu ne da ɗan lokaci, wata rana zai wuce. Wani bidiyo na gani wai lokacin Arteta yana motivating ɗin 'yan wasan Arsenal, ya ma za a yi su making su to Champions League. Ba ma ba batun su ci Premier ba ko su ci Champions League. A lokacin su ake a sa musu ƙwarin gwiwa su dinga samun dama suna ƙarewa a top 4 a Premier, ta yadda za su samu damar su zo Champions League. Wanda hakan yake nuna ma ko kana so ko baka so, no matter how ka tsana Arteta, dole ba za ka isa kayan underrating ɗin irin ƙoƙari da taka rawar da Arteta ya a Arsenal ba. Domin Arteta ya kawo sauye-sauye da yawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wanda sun kawo su wani babban matsayi. Ko da wasu suna cewa Arteta, Arsenal tana wata gaba da tana so ta je wata gaba ko wani matsayi, amma ya kasa kai su wannan matsayin, to ba su isa sun yi underrating ɗin abin da Arteta ya wa Arsenal ba. Ku zo mu kalli wannan bidiyon tare. A wannan lokacin fa Arsenal batu ake taya ma za a zo Champions League. Ka gani, do you want to play in the Champions League? Faɗa ma ake yi wa 'yan wasan ya za a yi su bal da gaske domin su samu dama su kare a top to Champions League. To amma yau ina Arsenal take? Last season Arsenal a semi final ta kare a Champions League, aka kore ta. Wannan shekarar mai fatan ta ci Champions League. Wai ba ta zo bane kawai, ba ta zo bane don ta yi top a Premier ko ta zo can, a'a, ta zo ne don ta ci Champions League. Malam, duk inda ka kai da baka san Arteta, dole ka yi ba masa irin ƙoƙarin da yi wa Arsenal. Honestly speaking, mutumin na ya deserve respect kuma ya yi ƙoƙari sosai a Arsenal. Gaskiya.